A ce mana wai an ga Shehu Ibrahim, an ga wani ne, mu shehu bai da wannan aƙida. Allah ya barka da rayuwarka, ka yi rayuwa har iyayenka ka same su, ka kai ƙarfin da za ka yi musu hidima. Ababin da ya kai shi daɗi. Wannan abin gode wa Allah ne sosai. Abin da yake mun daɗi kullum.
Wannan ce magana da shaharin malamin ɗariƙar Tijjani ya faɗa, kuma ɗaga shaharin malamin Najeriya, wato Sheikh Dahiru Bauchi. Game da maganar da ake cafa Shehu ya bayyana nan, ya bayyana nan, wannan magana ba gaskiya ba ce. Kusa irin wannan da ake cafa Shehu ya bayyana a ina a ina, wannan magana samsam gaskiya ba ɗariƙa su bace. Dama daga cikin mutane na mamaki sakamakon wannan maganar da ya faɗa. Kun ɗariƙa dama sun kasance suna kan wannan mazhabar cafa Shehu ya bayyana a gurare daban-daban. An ce ya bayyana a ɗaki, ya bayyana a makaranta, ya bayyana a cikin wata. Ko kwatsam sai ga shaharin malamin ɗariƙar Tijjaniya ya bayyana cewa wannan magana da ake faɗa ba gaskiya ba ce. Ce wannan bayyana da ake ikirari shi cewa Shehu yana bayyana samsam ba gaskiya ba ce. Kashi mai ra'ayi game da wannan kalami na shaharin malamin ɗariƙar Tijjaniya? Ga shaharin malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Wanda aka ke nufi da cewa waɗanda suka kasance suna kan wannan hanyar sun kasance ba kan hanyar shari'a suke ba.